Kan wannan jerin ne aka khalifanta da su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi haka baka yarda cewa wahayi ya yanke. Babu wani Qur'ani daban wanda ba wannan Qur'ani ba, kamar yadda wasu 'yan Shi'a suke da'awa. Kaga kuma su 'yan Shi'a suna son Sayyidina Ali, amma kuma ga abin da Sayyidina Ali ya kore cewa babu wani wahayi, balle tana ce akwai suna da wani Qur'ani wanda aka yi wahayi wanda ba wannan ba. Babu shi. Kana neman number one da ya fi kowa ilimi da fahimta addini, Sayyidina Abubakar. Kana neman number two shine Sayyidina Umar. Akan wannan jerin ne aka khalifanta da su bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wani ba zai zo ya ce maka kuma an masa wahayi ba tare da ba da wani shari'a daban ko kuma wata ibada daban wanda kai zaka ɗauka. Idan ka yi haka baka yarda cewa wahayi ya yanke. Kuma Alqur'ani ya tabbatar mana cewa addinin ya gama cika kamin manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka duk mutumin da ya zo ya ce ga wata sabon ibada da ni ma aka yi wahayi, to kamar ya buɗe maganar addini ya ci nan ba a yarda ba kenan. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sa ba a sake yi wani wahayi da wani abu na addini ba. Babu shi, ko da an farki ne babu shi. Mafarki da ɗan mumini zai yi, mafarkin annabawa gaskiya ne, abin da suka gani wahayi ne. Amma kai mumini mafarkin ka in mafarkin alkhairi ne, hasana ne, to wani bishara ne Allah yake ma. Kun fahimta? Albishir ne Allah yake ma. Kasantuwar Allah ya yi maka albishir kuma baya nuna cewa Allah ya saba ka sabon shari'a. Idan kai mafarki, a cikin mafarkinka ka ga wani abu wanda ake umurtar ka saɓanin abin da manzon Allah ya baka kai, to ka sani mafarkin ba daga Allah ba ne, daga shedan. In dai ka yi mafarki wani ya zo ya ce ya baka wata nafila ko wani nau'in samfurin azumi ko wani samfurin dawafi ko wani samfurin zikiri ko wani samfurin salati wanda ba irin abin da manzon Allah ya barka a kai ba, to daga shedan ne. Ko kuma mutum ya zo ya maka tahdidin wata ibada, ce nafilan nan adadi kaza za ka yi, zikirin nan adadi kaza za ka yi, abu kaza adadi kaza, ba wai irin wanda Annabi ya barka a kai ba, to wannan daga shedan ne. Amma idan mafarkin ya yi muwafaka da abin da ya zama sunna ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan kuma albishir ne da kuma jaddada maka abin da za ka yi. Ka kwanta bacci ne sai ka yi mafarki wani ya zo yake tasar ka tashi kai qiyamul layl, qiyamul layl yayi, sai ka farka sai ka tashi kai qiyamul layl, akwai sabon abu a ciki? Kaga wannan albishir mafarki ce mai kyau. Amma in wani abu ne saɓanin wannan, to wannan ya zama ba mafarki ba, wannan wani abu ne daga shaitan. Ko da ko wanda ya zo ya gaya maka ya ce ni annabi ne, shaitan ne. Don hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya gani a cikin mafarki to ni ya gani, shaitan baya ɗaukan kamanni na. Hadisin baya ce maka duk wanda ya ce maka a mafarki ni annabi ne to annabi ne. Hadisin bai faɗi haka ba. Akwai bambanci mutum a cikin mafarki zai ce maka ni annabi ne, kuma wanda zai zo ka ga siffar annabi ne daga sama har ƙasa,